Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa dakarun tsaro na ƙasar Nijar masu yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasar ta Nijar, a ci gaba da gwagwarmaya da ƙoƙari da suke yi wurin kare ƙasarsu, a cikin satin da ya gabata ne suka samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda guda huɗu da kuma wata bindiga da suka samu. Wannan samame ya biyo bayan wani bayani da suka samu na sirri a yayin gudanar da ayyukan nasu. Su dai waɗannan 'yan ta'addan an samu labarin suna son su shiga wani yanki ne domin su saci wasu dabbobi, inda jami'an tsaro suka samu labari, inda suka samu halarta zuwa wurin, inda kuma suka kashe 'yan ta'adda guda huɗu. A kuma yankin kogin Isa, jami'an tsaro su ma na nan dai na ci gaba da wanzar da zaman lafiya da kuma fatattakan 'yan ta'adda a yankin. Hakanan jami'an tsaron sun yi wani bincike a ƙauyen Lamzu, inda suka samu wasu 'yan ta'addan da kuma wasu makamai da aka samu a hannunsu. A wurin wannan samame dai an kama 'yan ta'adda guda bakwai, inda aka kama su da kuma buhunan hatsi da kuma buhunan wiwi da ƙwayoyi na tramadol da dai sauran ƙwayoyi na shaye-shaye da wiwi da taba da dai sauransu. Jami'an suna samun nasarori ga ayyukan nasu, inda suke tabbatar da tsaro a dukkanin yankunan ƙauyuka da dazuzzuka da ke faɗin ƙasar. Hakanan an samu batirori wanda suke amfani da su a yayin da suke haɗa nakiyoyin da suke amfani da su wurin tarwatsa wurare. A ko a kwanakin baya ne dai an samu inda 'yan ta'addan suka sanya ma wasu manyan motoci nakiyoyin, inda suka kama da wuta waɗannan motocin, amma dai ba a samu asarar rayuka ba. A dai ci gaba da ayyukan da take gudanarwa dangane da yaƙi da masu sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar mutane da kuma motoci na sata da babura da mashinan 'yan ta'adda, sun samu motoci fiye da 1,456, mashina 567, galolin mai da kuma magunguna na sha, wato ƙwayoyi da dai sauran abubuwa, man fetur, man gas, irin waɗannan wanda ake safaransu da dai dama. Wannan jami'an tsaro suna fafata aikinsu yadda ya kamata, don haka suna neman al'umma da su dinga ba su haɗin kai wurin gudanar da aikinsu yadda ya kamata domin.